Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga wato jamhuriyar Nijar. Haka ma yau muna ɗauke da rahoto daga jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Algeria ta dakatar da ayyukan raya ƙasa a jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Algeria ta dakatar da ayyukan raya ƙasa da take aiwatarwa a jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar dai Nijar tana fuskantar wato matsaloli kama daga ƙungiyoyi da kuma ƙasashe tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Algeria ta fitar da Nijar da wato takwarorinta na ƙawancen AES, Mali da Burkina Faso, daga jerin ƙasashen da ke cin moriyar shirinta na raya ƙasashen Afirka bisa zarginsu da kusanci da Morocco da suke zaman doya da manja. Ga wakili da ya haɗa rahoto kan wannan wato batu na dakatar da Nijar daga wato shirin da Algeria take taimakawa wato jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji.
Shirin raya ƙasashen Afirka na ƙasar ta Algeria ta yi, wanda ke gudana a ƙarƙashin wata gidauniya mai kunshe da biliyoyin kuɗaɗe, ya tanadi bayar da bashin kuɗaɗe ga ƙasashen Afirka ko tallafa musu ta hanyar aiwatar da ayyukan raya ƙasa da kuma zuba jari a cikinsu. Sai dai a yanzu gwamnatin ƙasar ta Algeria ta ɗauki matakin cire ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso, Guinea da kuma Mauritania daga cikin jerin ƙasashen da za su ci moriyar wannan shiri nata. Algeria dai na zargin ƙasashen, musamman na sabon kawancen AES na Nijar, Mali da Burkina Faso, da neman ƙarfafa hulɗar kasuwanci da diflomasiya da ƙasar Maroko, wacce ke zama babbar abokiyar gabar ƙasar Algeria akan goyon bayan da take baiwa masu neman kwarya-kwarya 'yancin gashin kai na yankin Polisario. To sai dai da yake mayar da martani kan matakin ƙasar Algeria, Malam Bana Ibrahim, fitaccen ɗan fafutukar nan da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ya ce wannan ba abin damuwa ba ne ga ƙasar Nijar, kuma akwai ma hanyar da Nijar ɗin ita ma za ta iya mayarwa da kura aniyarta.
Wannan abu ne da mu bai tada muna hankali ba, tunda Nijar, Mali da Burkina Faso, Allah ya ba mu arziki da ke ƙarƙashin ƙasashenmu da ya isa ya sa ƙasashenmu su samu ci gaba sosai. Kuma Algeria ma muna son ta tuna da cewa bayan Faransa ita ma zan mu iya sa ido bisa kan yarjejeniya tsakankanin ta da ƙasarmu bisa kan kamfanin Sonatrach na Algeria da shekaru da shekaru kenan ta mamaye permis na man fetur a cikin ƙasarmu, alhali ko batta da ƙarfin tatso wannan man fetur daga cikin ƙasar Nijar.
To sai da wasu 'yan Nijar danganta matakin mahukuntan ƙasar Algeria suka yi da rashin iya diplomasiya ta sabbin mahukuntan ƙasar Nijar. Malam Sanin Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan ko shakka babu, Gazali, yana tabbatar da cewa da wannan sabbin hukumomin ba su san ma yadda diplomasiya ta ƙasa da ƙasa take tafiya ba. Kakai ƙasar da kake iyaka da ita, wadda talakan ka, al'umma ka tana amfani su, ana kawo abinci, ana kawo abubuwa da yawa daga Algeria. Sannan ka ita ka ce za ka taya Morocco, ka kulla wani abu can daban.
Shi ko Malam Bubakar Kado, masanin tattalin arziki kana mai sharhi kan harkokin siyasa da diplomasiya a Nijar, cewa matakin Algeria bai zo musu da mamaki ba.
Dama abin da muka yi ma tsoro, wannan rajajeniya da ƙasashen Afirka sun ka sun kai da Maroc, kar su je su sa mu cikin gabasu da Algeria. Sahara Occidental shi saba a shiri. Ba ta yi wa ka shirya da Algeria kuma ka ce ka shirya da Maroc, ba su gamuwa wuri guda.
Mu abin da muka yi magudu sannan yi wa yanzu ita Algeria tana iya tun da halinta ne da amfani da su ta'adda da wasu 'yan tawaye su zo su kawo mana hari.
Kawo yanzu dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata kai ga cewa ufan ba ga wannan mataki na ƙasar Algeria, wanda ya zo a daidai lokacin da ƙasar ke neman ƙarfafa hulɗar kasuwancin ta da ƙasar ta Algeria, ta yadda za ta dinga amfani da tashar ruwan Alger wajen shigo da kayan 'yan kasuwar Nijar da ƙetare ko kuma fitar da hajojin Nijar zuwa kasuwannin duniya.
Ƙarshen rahoton da wakili ya haɗa kenan kan wannan batu na dakatar da jamhuriyar Nijar daga taimakon da Algeria take bata kan wato raya tattali da kuma haɓaka arzikin jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu. Kuma don Allah muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode.